Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa mutumin da ake zargi da kai hari wani wurin shaƙatawa na bakin ruwa a Australia ya bayyana a gaban kotu. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya buƙaci cire dukkan sinadarin wato sinadarin uranium da aka samar daga Iran a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar nukiliya da ƙasar. A Najeriya, masana harkokin tsaro sun fara tsokaci akan rahotannin cewa yanzu haka sojojin Amurka na a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar don taimakawa a yaƙin da ake yi da ƙungiyar Boko Haram.
Kasancewarsu a Maiduguri zai iya ba su dama su karanci irin yadda Boko Haram ke yaƙin su na sunkuru. Illar shigan sojojin Amurka cikin yaƙin a dama da su shine za a iya kashe wasu daga sojojinsu, kuma in aka kashe sojojinsu to lamarin zai iya ɓaci.
To za ku ji ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar, shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya jaddada zargin da yake yi wa Faransa da Ivory Coast da kuma Benin da kitsa harin da aka kai wani sansanin soja da ke birnin Niamey a watan jiya.
Mutane ne sun ka ɗauka na gungu-gungu, ai ba gungu guda ba ne. Har da gudunmawa waɗannan Lakurawa da annan arewacin Najeriya, wannan kuɗi da sun ka kashe sun ba su miliyan 200.
To za a je dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Mutumin da ake zargi da kai hari wurin shakatawar nan na bakin ruwa da ake kira Bondi Beach a Australia, Naveed Akram, ya bayyana ta hanyar bidiyo a wata kotun majistare a karan farko. Yana fuskantar tuhume-tuhume 59 kan kisan gillar da ake zargin yayi wa wasu Yahudawa a birnin Sydney, shi da mahaifinsa, sama da watanni 2 da suka gabata. Mutane 15 ne suka mutu a yayin harin, wasu da dama suka jikkata. 'Yan sanda sun kace wato sun kashe mahaifinsa Sajid Akram a lokacin. A wajen kotun, lauyansa ya ce lokaci bai yi ba da za a iya cewa wanda yake karewa zai amsa laifinsa. Za a ci gaba da sauraron karar a watan Afrilu. Firaministan Isra'ila ya buƙaci cire dukkan sinadarin uranium da aka samar daga Iran a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar nukiliya da ƙasar. Benjamin Netanyahu yana magana ne yayin da ministan harkokin wajen Iran ya kama hanyar zuwa Switzerland domin tattaunawar kai tsaye da Amurka a gobe Talata. Tattaunawar za ta ƙunshi manzon musamman na shugaba Trump Steve Witkoff da kuma sirikin shugaban Jared Kushner. Tun da farko mataimakin ministan harkokin wajen Iran ya ce a shirye gwamnatinsu take ta sassauta idan har aka ɗage musu takunkumin da aka kakaba musu. A cikin wani sabon bidiyo da ta fitar a shafinta na Instagram, mai watsa labaran nan ta Amurka Savannah Guthrie ta aike da saƙo mai ban tausayi ga mutanen da suka yi garkuwa da mahaifiyarta Nancy mai shekaru 84 a duniya. Ta ce da mutanen har yanzu ba a makara ba wajen yin abin da ya dace. Ta ce ita da danginta har yanzu suna fatan za su sakar musu mahaifiyarsu. Nancy Guthrie ta yi ɓatan dabo ne makonni 2 da suka gabata, kuma 'yan sanda sun yi imanin cewa an sace ta ne daga gidanta da ke gundumar Pima a Arizona. Masu bincike suna duba ƙwayoyin halitta na DNA daga wata safar hannu da aka gano a wani fili da ke da nisan kilomita 3 daga gidan da aka sace ta.
And FBI officials now say it appears to match those seen.
Wakilin BBC ya ce jami'an FBI sun ce safar hannun ta yi daidai da wacce aka gani sanye a hannun mutumin da aka ga yana ƙoƙarin shiga gidan ta kyamara. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Lebanon na cewa wani hari da Isra'ila ta kai gabashin ƙasar kusa da kan iyakar Siriya ya kashe mutane huɗu. Kamfanin dillancin labarai na gwamnati ya ce wani jirgin saman Isra'ila marar matuƙi ya kai hari kan wata mota a wani yankin kan iyaka kusa da garin Majdal Anjar. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ila ta fitar, ta ce ta kai hari ta sama a yankin kan abin da ta kira 'yan ƙungiyar Islamic Jihad ta Falasɗinawa. Ƙungiyar dai yana da mayaka da dama a Lebanon da Siriya, kuma tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka kai harin 7 ga watan Oktoba a Isra'ila. 'Yan uwan mutanen da aka tsare ƙarƙashin dokar ta ɓaci a El Salvador Sun yi wata zanga-zanga kan shari'ar mutane da dama da gwamnatin shugaba Nayib Bukele ta shirya. Masu zanga-zangar suna fargabar cewa za a yanke wa mutane da yawa da basu ji ba basu gani ba hukunci ba bisa ƙa'ida ba.
In March 2022, El Salvador's president, Nayib Bukele, declared a
Wakilin BBC ya ce a watan Maris na shekarar 2022 ne shugaban ƙasar Nayib Bukele ya sanya dokar ta ɓaci sakamakon faɗace-faɗacen daba da ake samu a ƙasar. Lamarin da ya janyo kama mutane kimanin 90,000 zuwa yanzu ba tare da an bi ƙa'ida ba. Za a fara sauraron shari'ar mutanen a watanni masu zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, mutumin da ake zargi da kai harin wurin shakatawar nan na bakin ruwa da ake kira Bondi Beach a Australia, Naveed Akram, ya bayyana ta hanyar bidiyo a wata kotun majistare a karan farko. Ana zargin Naveed Akram da buɗe wuta kan Yahudawa a lokacin da suke tsakiyar shaƙatawa, kuma 'yan sanda sun kashe mahaifinsa Sajid, wanda suka kai harin tare da shi. Ga fasar rahoton Katie Watson daga birnin Sydney.
Wannan ne karon farko da aka ga Naveed Akram kuma har ya yi magana tun bayan harin na watan Disamban bara. Ya dai bayyana ne a kotun ta bidiyon waya, kuma an gan shi sanye da kayan fursunoni a gidan yarin da ake tsare da shi. Cikin ƙanƙanin lokacin da ya bayyana, wanda ake zargin ya amsa cewa ya tattauna yadda zai kai harin. An zargi Naveed Akram da aikata laifuka 59, sai kuma wasu laifuka masu alaƙa da kisan kai har 15. Rahotanni sun ce lauyan Naveed Akram ya shaidawa manema labarai a wajen kotun cewa a yanzu ya yi wuri a fara hasashen irin kariyar da za su gabatar wa kotun. Sai a cikin watan Afrilu ne Naveed Akram zai sake bayyana a gaban kotun.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Katie Watson daga birnin Sydney. To idan muka je Najeriya, masana harkokin tsaro sun fara tsokaci kan rahotannin da wasu manyan jaridun ƙasar ke cewa akalla jiragen sojin Amurka uku sun sauka a Najeriya. Rahotanni sun ce jiragen sun sauka ne a sansanonin soja da ke jihar Borno, arewa maso gabas. Jiragen dai na ɗauke da tawagar soji da kuma makamai da gwamnatin Amurka ta tura domin tallafawa Najeriya a yaƙi da matsalar tsaro. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Jiragen na farko na jigilar kaya nau'in C-17 suna ɗauke da manazarta bayanan sirri da masu ba da shawara da masu horaswa da kuma kayan yaƙi. Kasancewar sun sauka a Maidugurin jihar Borno ita ce ta sa na tuntuɓi kwamishinan watsa labarai da harkokin cikin gida na jihar domin jin halin da ake ciki. Sai dai ya ce baya gari, amma zai bincika tare da yin ƙarin bayani. Amma kawo lokacin haɗa wannan rahoto ban ji daga gare shi ba. To kowane kallo masana harkokin tsaro ke yi wa zuwan sojojin na Amurka? Barista Audu Bulama Bukarti masanin harkokin shari'a ne kuma mai bincike kan sha'anin tsaro a ƙasashen Afirka, ya mun ƙarin bayani.
Abu ne mai kyau idan har aka ɗau matakan da suka dace wajen yin nasara. Daga bayanan da muka samu daga gwamnatin Najeriya da kuma ita ma gwamnatin Amurkan, waɗannan sojojin Amurka da aka kai Borno ba yaƙi za su yi na gaba da gaba da 'yan Boko Haram ba. A'a, su za su taimaka wa sojojin Najeriya ne wajen horas da su da taimaka musu wajen tattara bayanai da kuma taimaka musu wajen tsara yadda za a kai hare-haren. Kuma ina ga mai yiwuwa dalilin da yasa aka kai su cikin garin Maiduguri shine cewa ana so su yi aikin ne a kusa da inda abin yake, ba wai su dinga aiki daga Abuja ko kuma daga wani guri na nesa ba. Kasancewarsu a Maiduguri zai iya ba su dama su karanci irin yadda Boko Haram ke yaƙin su na sunkuru.
Wannan ya isar ba sai an shiga an dama da su wajen yaƙin gaba da gaba ba?
Kwarai da gaske, wannan ya isar, ba sai an shiga an dama da su yaƙin gaba da gaba ba, kuma ni ina ga bai ma dace a yi yaƙin gaba da gaba da su ba. Illar shigan sojojin Amurka cikin yaƙin a dama da su shine na farko za a iya kashe wasu daga sojojinsu, kuma in aka kashe sojojinsu to lamarin zai iya ɓaci, domin ƙasar Amurka za ta iya cewa za ta ƙaro sojoji, mu kuma 'yan Najeriya ba ma so mu ga dubban sojojin Amurka a ƙasar mu ya zama kamar wata sabuwar Amurka suka buɗe.
Masanin ya kuma bayyana abin da ya kamata a kula da shi matuƙar ana son kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A kula matuƙa a tabbatar da cewa ba a kai hare-hare kan fararen hula ba. Idan ka kawo Turawa kuma daidai lokacin da 'yan Najeriya suke da ayat tambaya akan sojojin Amurka, to in aka samu kuskure aka kai hari kan sansanin 'yan gudun hijira ko kan wani ƙauye ko kan waɗansu masallata waɗanda ba 'yan Boko Haram ba ne, wannan zai iya mummunan illa ga gwamnati da kuma ita gwamnatin Amurka. Abu na biyu, a tabbatar da cewa 'yan Amurka taimakawa sojojin Najeriya za su yi, ba wai su su karɓe aikin sojojin Najeriya ta yadda idan suka tafi ba za mu iya kare kanmu ba. Abu na uku, wannan zuwa nasu kamata ya na ƙayyadajjen lokaci ne, ga iya aikin da ake so su yi, kuma idan suka gama su tafi. Kada a yadda a ba 'yan Amurka sansani na dindindin a Najeriya su ce za su zauna bayan an gama yaƙi da Boko Haram.
Bayanai sun kuma nuna cewa ana sa ran saukar ƙarin wasu jiragen a ƙarshen mako a wani ɓangare na shirin aikewa da kusan dakarun sojin Amurka 200. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.